Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 15 wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Momi kam sun kuyar da kanta ta yi tana jin duk abin da suke yi cike da takaici. Intisar kuwa idanta ta rufe saboda azabar da take ji ko'ina na jikinta ciwo yake mata, barin ma kanta, sannan kuma ga ciwon mara shi ma ya kunno kai. Abba kam tuni ya fice, Sajiya suka bi shi a baya, zuciyarsu suna fatan Allah ya sa ciki ta yau da Rahama ce ta yi musu amai take ta kwarawa. Ali ya dube ta ya dube Inna ya ce, a bata ci kafin na dawo, zan je siyo abin da ya kamata. Ya fice, Haisam ya bi shi a baya da sauri, sai da suka kai tsakar gidan sannan ya ce, canjin nawa za ka dawo da shi kenan? Ali ya ce kamar ya? Haisam ya ce, ai 9,000 aka baka kuma 8,500 ka ci. Ali ya masa wani irin kallo sannan ya ce, to da ƙafa zan je siyo magungunan. Sannan ya yi tsaki ya wuce yana cewa dama kun samu zan bata lokaci na kenan shi yasa. Sa Aliyu na fita Inna ta miƙe tana tambayar Intisar ɗin me za ta ci, ta girgiza kai alamar ba komai. Zainab ta ce to ki daure ki sha tea ɗin. Inna ta ɗauki kofin ruwan shayin ta isa kusa da ita tana cewa tashi ki sha kafin ya dawo. Intisar ta girgiza kai murya can ƙasa-ƙasa ta ce wanka zan fara yi. Momi ta shiga bathroom ta haɗa mata ruwan wankan sannan ta miƙe da ƙyar jiri na kwasar ta ta shige bayin. Ko da ta fito ruwan sanyi ta dinga yi. Inna ta lulluɓe ta tana cewa ikon Allah ciwon lokaci ɗaya ya kwantar da ita. Ya Haisam ya shigo ɗakin yana tambayar ko Aliyu ya dawo. Inna ta ce ina fa yana can yana sokwanci. Haisam ya girgiza kai ya ce ni dai wallahi inna na fi son a kai ta asibiti. Inna ta ce wani kuna bani mamaki. Ga likita a gida ku yi ta kiran asibiti. Haisam ya ce to shi kenan ni zan wuce Kaduna ne yanzu. Ina da wani aiki a can. Amma yanzu zan dawo insha Allah. Inna ta ce to Allah ya kiyaye. Ya ce amin. Sannan ya ƙarasa kusa da Intisar yana kallon ta ya ce Allah ya sauwaƙe ƙanwata kin ji. Ta yi murmushi a hankali ta ce na gode yayana. Ya yi ma Momi ma sallama sannan ya fita. Da ƙyar Inna ta lallaɓa ta ta sha kunun da ta dama mata. Zainab sai faman kallon agogo take yi don har 11 ya wuce tun kusan ƙarfe 10 da Ali ya je siyo magunguna har yanzu bai dawo ba. Tuni bacci ya ɗauke Intisar ɗin bayan Inna ta ba ta paracetamol kafin Ali ya dawo. Amma har ƙarfe 12 babu Aliyu babu labarin shi. Ko dai wannan yaron ɓataye ne Inna ta faɗi tana kallon Momi da Zainab da ke ɗakin bakinta a buɗe. Momi dai bata ce komai ba. Zainab ta taɓa baki ita ma bata ce komai ba. Wasa wasa har ƙarfe 2 babu Aliyu. Inna na idar da sallah. Tana zaune kan darduma cikin ihu ta ce, amma wannan an yi tsinannen yaro. Daga Momi har Zainab sai suka razana saboda irin buɗe muryar da Inna ta yi. Momi ta ce kai Inna ina kika san uzurin da ya tsayar da shi. A fusace Inna ta ce ya ci ubansa shi da uzurin, ku bani waya na kira Bukar. Momi ta yi Zainab ido alamar kar ta kira mata abban. Inna ta miƙa Zainab ɗin wayar tana cewa maza kira min uban nashi. Zainab da ba don ranta ya so ba ta ce ma Inna baya zuwa bayan ta kara wayar a kunne kamar mai kira don ita da Momi ta hana ta kiran. Ita kam ba ta san irin yayan nata ba. Ba su san tuni Abba ya kira Momin yana tambayar ta jikin Intisar ɗin ba, ta ce masa da sauƙi sosai. Ya ce Aliyu ya ba ta duka magungunan, ta ce masa eh sannan suka yi sallama. Zagi kam Aliyu ya sha shi har wajen Inna ba adadi har da ɗan hawayenta.
Ni da na san abin da tambaɗaɗɗen yaron nan zai yi kenan. Da asibiti kawai na bari muka wuce. Gashi yanzu yarinyar nan tana shan azabar ciwo ba magani. Shi kuma Bukar na rasa uban me zai sa a dinga kashe wayar ya dinga kashe wayarsa ni kam. Yanzu wa zai kai mu asibitin? Gashi Haisam baya nan. Daga momiyar Zainab babu wanda ya tanka mata. Intisar kam jikinta ya yi zafi sosai kamar wuta. Haka Inna ta ishe su da mita tana hawaye. Wajen ƙarfe 3:30 wayan Intisar ya ƙara. Zainab ta ɗauka tana kallon mai kiran. Faruk ne da za ta ajiye don bacci Intisar ɗin take, sai kuma ta fasa ta daga suka gaisa. Ya tambaye ta, Intisar ɗin ta ce bacci take, ba ta da lafiya. Cike da damuwa ce, me ya same ta? Zainab ta yafa hannu ta ce wallahi ba mu sani ba, ta ce da ya ciki ne da kanta ke mata ciwo. Ya ce tun yaushe? Tun jiya da daddare. Ya ce ya salam, kun je clinic ne? Ta shiru ta rasa me za ta yi. Ya saurin cewa okay, ga nan zuwa, ya kashe wayar. Inna ta ce Faruk ne. Zainab ta gyada mata kai kawai. Cikin minti 15 Faruk ya iso gidan, hankalinsa ya tashi sosai. Momi da ta bar musu ɗakin ya rage Inna da Zainab kawai. Ta tashi zaune tana kallon Faruk ɗin da ya sa ta a gaba yana tambayar ta inda ke mata ciwo. Cikinta ta nuna masa da ya sa hannu ya danna cikin nata. Ta zaro ido ta ce ciwo yake mun. Me ya buge ki a nan? Ya tambaye ta. Yana taɓa goshinta da ya ji zafi sosai. Ta girgiza masa kai kawai sosai hawaye duk ya ruɗe ya shiga lallashin ta ya ce dama kina ciwon kai ne? Ta girgiza masa kai kawai. Ya miƙe yana kallon Inna ya ce bari na zuwa yanzu nan Inna. Inna ta ce to ɗan albarka. Wannan shaiɗanin yaron aka ba kuɗi ya siyo mata magunguna ba mu sake ganin shi ba. Bai tanka wa Inna bai fice da sauri, ko minti 30 bai cika bai da ɗauke da kayan magunguna da allurori. Sai ledar ruwa ɗan ƙarami da zai sa mata. Ya ce wa Zainab ta haɗo mata tea mai kauri ta kawo mata. Shi da kanshi ya shiga bata amma ta karɓa ta ce za ta iya sha. Yana ta haɗa allurorin da ruwa har ta sha rabi ta ajiye ta ce ta ƙoshi. Ya ce ai baki ma ci komai ba tukunna, to za a kawo miki ci yanzu. Inna ta miƙe tana cewa gaskiya ne, bari na je da kaina ma zan mata yanzun nan. Da kyar ta yarda ya yi mata allura sannan ya saka mata ruwan. Ya ba ta wasu daga cikin magungunan ta sha ta kwanta. Ya zauna ya zuba mata ido yana kallon ta cike da tausayi. Zainab dama tuni. Faruk ne zaune ruwan ya sa mata ya ƙare. Yadda yake ƙaramin leda ne ya cire mata don bacci ma take. Yana gama cire mata ta buɗe ido tana kallon shi, ya mata murmushi ya ce ya jikin ƙanwata? Ta tashi zaune ta ce da sauƙi ba tare da ta kalle shi ba. Ganin tana ƙoƙarin miƙewa tsaye ne ya sa ya ce ina za ki kuma ƙanwata? Murya can ciki ta ce masa zan shiga toilet ne ba tare da ta kalle shi ba ya taimaka mata ta tashi tsaye. Dan jikin nata ba ƙwari duk da ta ji ta garau. Yanzu tuwon da Inna ta kawo mata ya shiga zuba mata, ta fito ta nemi gefe ta zauna. Kallonsa kamar za ta yi kuka ya ɗago kai yana kallon ta ya ce ki ci abincin ki sha sauran magungunan ki ƙanwata. Kusa da ita ya durƙusa yana kallon ta ya ce ya dai ƙanwata, cikin naki ciwo yake har yanzu ne? Na ga gaba ɗaya a gajiye kike. Ta girgiza masa kai kawai bata ce komai ba. Ya ce ki faɗi wani abu mana, ina ne ke miki ciwo kuma? Ya tambaye ta cike da damuwa, ita kam kunya take ji ta ce masa marar take mata ciwo, don haka ta ce ni babu inda ke min ciwo sai kuma ga hawaye. Nan da nan ya ruɗe ya shiga lallashinta yana cewa please ƙanwata ki gaya min menene mana. Kan bai daina ba ne? Ganin yadda duk ya bi ya ɗaga hankalinsa ne ya sa ta ce ciki na ke ciwo ba tare da ta kalle shi ba. Ya ce ciki kuma bakin ce ya daina ba, to wai me ya buge ki a cikin ne? A hankali ta ce ba shi ba ne. Ya yi shiru kamar mai nazari sannan ya ce oh period, yana kallonta. Ta yi shiru ba ta ce komai ba kanta a sunkuye ya ce oh ina zuwa ƙanwata, ya miƙe ya fice. Ko da ya dawo tana zaune a falo ita da Momi da Inna sai Kulsum. Ta sa tuwo a gaba amma ta ƙi ci. Yanzu kam jikin nata ya mata sauƙi sosai. Da sallamar su ya shigo falon riƙe da ledar magani. Ƙarfe 5:10 na yamma ya gaida Momi.
Don tun zuwansa na farko bai sake ganin ta ba sai yanzu. Ta amsa tana masa sannu da zuwa. Sannan ta miƙe ta bar falon. Zainab ta shigo ta zauna gefen Intisar ɗin tana mata ya jiki. Ta yi murmushi ta ce da sauƙi. Maganin da ya zo da shi kala uku ya ɗauki ɗaya ya buɗa ya bata. Ta karɓa kunyace za ta ajiye ce ta sha yanzu. Inna ta ce a haka nan take yarinyar nan ba ta son magani. Na yi mamakin ma da ta sha waɗanda ka ba ta ɗazu. Faruk ya yi murmushi kawai yana kallonta har ta kora maganin da ruwa sannan ya sa ta cin tuwon da ke gabanta. Buɗe ƙofar da suka ji an yi ne irin ta mahaukata ya sanya suka juya gaba ɗaya. Aliyu ne ya shigo ɗakin sanye da t-shirt fara ƙal da wando tirikwata shi ma fari. Ya yi kyau sosai hannunsa riƙe da leda da ba san ko me a ciki ba. Intisar ta kusan kuyar da kanta da sauri. Faruk kuwa kallo ɗaya ya masa ya kau da kanshi. Kallonsu ya shiga yi ɗaya da ɗaya inna tana saka ci haƙuri ta taɓa baki ta ce, ai sai ka je ka tsirtsira ma kanka allurorin ka shanye magungunan don jika ta kam ta warke ɗan arziki wanda aka haifa. Tsiyana bacci ya zo ya duba mana ita. Aliyu ya yi waje da daradaran idanunsa yana kallon innar wato shi aka haifa lokacin da tsiya take ido biyu ko ya juya yana kallon Faruk ɗin da Intisar. Zainab ta laɓe bayan Intisar saboda wani irin dariya da ke cinta. Haka ma Kulsum ta rufe fuskarta a jikin inna. Aliyu ya tsira Faruk ido kamar zai shaƙe shi Faruk bai ma san yana yi ba. Ya dubi Intisar ya ce ƙanwata kin ƙi cin tuwon nan ko na taya ki ne? Ta ƙirƙiro murmushi bata ce komai ba. Ya ce au har na taya kin kenan. A hankali ta ce ka ci mana. Ya murmushi ya ce oke sannan ya miƙe ya ɗauki ruwan goran da ke gabanta ya bi gefen Aliyu ya fita. Aliyu ya bi shi da kallo har ya dawo ciki sannan ya zauna gabanta ya ce to mu ci. A kunyace ta sa hannu cikin tuwon sannan shi ma ya saka. Inna ta ce wa Faruku ƙila ma za ta fice idan ta ga kana ci. Faruk ya yi dariya ya dubi Zainab ya ce zo mu ci. Zainab ta yi dariya ta ce ai ni na ci nawa. Inna ta dubi Aliyu ta ce to ka tsaya mana kerere kamar wani tsohon soja. Da Allah fice ka ba mutane waje su ga haske ganta lalle kawai dogon banza. Kanka ka cuta ba mu ba. Aliyu ya huci mai zafi yana kallon Intisar ɗin da ke cin tuwon ta hankali ita da Faruk. Juya ya fice inna ta kyalkyale da dariya. Ya dawo da sauri dan nan nasa kaɗan ya ce, kika ce me? Bata tanka mishi ba, sai dariyar da take yi kawai. Ya juya ya yi gaba yana cije leɓen shi. Kulsum da Zainab suka dinga kyalkyale dariya inna na taya su. Faruk kan murmushi kawai yake yi. Intisar kan jingina kanta ta yi da jikin kujera ita dai tana ta kallon su. Gajiya ta yi da tsayuwa ta ga ba sarki sai Allah ta yi shahada. Ta kusa kai cikin gate ɗin. Tana karanto duk addu'ar da ta zo mata don duk a ruɗe take. A daidai lokacin shi kuma ya miƙe tsaye zai bar gidan ya wuce masallaci. Dan magariba ya kunno kai duk gidan ya yi masa zafi. Wata razanannen ƙara ta saki ganin ya miƙe tsaye a daidai lokacin da ta shigo gidan. Dan a nata tunanin dama can ita yake jira. Yana ganin ta kuma ya miƙe shi kan shi sai da ya firgita da irin ƙarar da ta yi ta kuma juya a guje kamar mahaukaciya za ta bar gidan. Ya yi saurin fusgota da ƙarfi ransa a ɓace bai ankara ba sai ganin yarinya ta silale ƙasa ya yi. Ya hanzarin kota ta zube jikinsa sumammiya. Ya durƙushe wajen yana kallon ta cike da mamaki ya san suma ta yi. Jijjiga ta ya shiga yi a hankali ya ma rasa abin da zai yi ya fara wage-wage gashi babu kowa a tsakar gidan dan gari ya fara duhu. Ruwan roba ya fito da shi ya sha da ya sha ya rage ya ɗauko ya buɗe ya shiga yayyafa mata ruwan a hankali ta buɗe idanuwanta ta ɗauka kan nasa idan ya tsira mata a fuskarta. Kuka ta saki tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa yana cewa don Allah don annabi tana cewa don Allah don annabi yaya Aliyu ka daina duka na ni ban maka komai ba. Buga mata baki ya ce ki min shiru ba shiri ta shiru. Ya tura ta daga jikinsa fuska da ya ce idan kika ƙara ja mun baƙin jini wajen abbana shi yasa za ki tsiri su mako.
Kin ja min baƙin jini, kin ganni ko? Girgiza kai ta yi, hawaye na sintiri a fuskarta. Ya daka mata tsawa, ta sha kaina, kar na yi bal da ke, munafuka kawai. Ta miƙe da sauri jikinta na rawa, shi ma ya miƙe tsaye. Ta yi baya za ta faɗi, ya yi saurin tallafo ta. Ta faɗa jikin shi, ya tura ta da sauri, sannan ya maza ya riƙo hannunta don faɗuwa za ta yi. Ya fara fusgarta kamar wata dabba tana binsa, jikinta ba ƙwari sai jiri da ke kwasarta, amma bai bari ta faɗi ba. Sashin siye da ita har bakin ƙofar ya kai ta, ya buɗe ƙofar yana kallon ta. Daga tsorace take tura ta a ciki har tana faɗuwa ya gaba. Momi ta taso da sauri ganin yadda ‘yar tata ta faɗo falon, tana cewa, "Lafiya Intisar, me ya same ki?" Ta zo tana duba ta. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.